Yaba mishi. Don haka tsakaninku da Allah, waɗannan ayyuka na gyare-gyaren masallatai da abubuwa da na taimakon addini, mai girma gwamna ya cancanci yabo ko suka? Ya cancanci yabo. Kuma musamman ni gare ni, domin daga cikin sukar da niwa waɗanda sun ka gabace shi, ina cewa ba su taimaki addini ba. Ni kullum abin da nake cewa, zo a taimaki addini, a zo a taimaki addini. To an Allah ya kawo muna wanda shi dama da addini yana cikin manufarsa, kuma bai nuna muna siyasa ba, aikaci gashi nan muna gani ra'ayil aini. Don haka muna mai addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Abubuwan da yake yi, Allah ya ƙarfafa shi na alkhairi ya ci gaba da yi. Inda kurakurai suke, dama ba ma'asumi ba ne. Yana daga cikin inda mu ahli sunna mun ka bambanta da 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a suke iddi'a'in imamansu ma'asumai ne. To mu imamanmu waɗanda kawai an ma'asumai ga aƙida ta ahli sunna su ne annabawan da Allah ya aiko da manzanci, sai kuma mala'iku. Amma duk wanda ba annabi ba, mafifici daga cikin al'ummar manzo Allah shine Sayyidina Abubakar. Da faro da bakin Sayyidina Abubakar har zuwa ga na ƙarshe ga musulmi ga daraja, duk suna kuri. Wannan ita ce aqidar mu Ahlus sunna. Don haka dama ba mun zaɓe shi matsayin ma'asumi wanda baya kuskure ba. Yana kuskure, to muna mai addu'a kurakurai ne Allah ya bashi iko ya gyara, kuma Allah ya gafarta mai kurakuran, a gyara don abubuwa sai. Amma dai so far mu kan mun ce alhamdulillah. Wallahi mu kan mun ce alhamdulillah. Kuma na tabbatar da duk wani mai addini zai ce alhamdulillah. Mun gode ma Allah. Wannan duk yana daga cikin falala ta Ubangiji. Mun gode ma Allah. Allah ya ba mu shugabanni waɗanda sun ka damu da addini. Ɗaya kenan. Na biyu, yanzu ku kalli composition ma na executive council ɗinsa. Akwai wasu har zama mun yi da su, da ni nasiha ta yi musu zafi, sun ka neme, sun ka kai ƙara ta ga wasu manya, an ka nemi a zauna, ni ce shirin nake. Mun ka zo mun ka zauna, mun ka yi one on one da su. Ni ce malamai, ga malamai nan kun wulakanta su, alhali kuma rawar da kowa ya taka ga lamarin ku irin ta malamai sun ka taka, amma kun yi kamar ba ku san da su ba. Malamai masu wa'azi kuma waɗanda malamai ne, muna da furofesoshi. In an ka ce mutum ya kai farfesa, to komi yana iya riƙawa na muƙami. Muna da farfesoshi, muna da doktoci, muna da kowaɗanne iri malaman addini, amma kun yi kamar ba ku san da su ba. An ka ce za a gyara. To haka dai har Allah ya kaddara sun haƙari dai, Allah ya ba su iko sun kai gyaran ba. To amma yanzu ku diba yanzu composition na State Executive Council: malamai masu wa'azi, limaman juma'a, wasu su ma mahaddata Alƙur'ani, su an ka jawo an ka ba su muƙami. To mi Bello ya zai koma cewa kuma? Mi Bello ya zai koma cewa? Ni ba su abin da zan cewa ba yanzu. Shi sa mutane, mallam ba mu ji ka ce ko bai ce mi zan cewa? Faɗa min mi zan cewa.
فلله الحمد رب السماوات رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah sake maimaita.
فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Sake maimaitawa Allah.
فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Allahu akbar. Don haka alhamdulillah, mu mun gode ma Allah. Muna roƙon Allah shugaba da tawagarsa Allah ya maishe su gida lafiya. Wannan aiki da sun kasa gaba, Allah ka tabbatar musu da ladatai, kuma Allah ka sa a ƙare rayuwa haka yadda an ka fara rayuwa ta ƙwarai, Allah ya sa a ƙare ta ƙwarai. Ku kuma da kun ka zo, Allah ya saka muku da alkhairi. Abinda malaman mu suna karantar da mu, kun ji tauhidi ne tsantsa. To wannan ita ce da'awa ta sunna.
Ba a tsaya ana misale-misale da kwatance-kwatance ba, a'a. Tare da tauhidi, tauhidi ko kafar katako. To muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi, ya kashe mu bisa ga tauhidi, ya tayar da mu gobe kiyama tare da masu tauhidi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.